Ta'ala, wato a cikin ƙasa ta huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya halicci wato kibriyati. Kibriyati wani irin dutse ne, irin dutsen farar wutan nan. To Allah sai ya halicce shi a ina? A ƙasa ta huɗu. Allah ya tanade shi ne don azabtar da ‘yan wuta ranar alƙiyama a cikin wuta. To bayan ƙasa ta huɗu sai ƙasa ta uku. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya halicci wata irin halitta a cikin ina? A ƙasa ta uku. Fuskarta ita wannan halittar irin fuskar ɗan adam ce, bakin wannan halittar irin bakin kare ne, kunnensa irin kunnen wato akuya ne, gashin jikinsa irin na tinkiya ne, yana da hannu irin na ɗan adam, yana da ƙafa irin ƙafar sa, irin ƙasan ƙafar sa kenan. Kuma waɗannan halitta tun da Allah ya ƙage su, la ya asuna Allah ɗarfata aina, ba su taɓa saɓan Allah ba daidai da ƙiftawar ido. Kuma waɗannan halitta ba sa sa sutura irin wannan, ba sa sa kaya, ba su taɓa saɓan Allah ba. Kuma waɗannan halitta darensu shi ne ranarmu, ranarmu kuma a nan duniya shi ne darensu a nan ina? A ƙasa ta uku. To bayan Allah ya halicci waɗannan mazauna ƙasa ta uku, Allah subhanahu ta'ala sai ya halicci iska, iskokai kenan. Allah sai ya sanya su a ƙasa ta biyu. A ƙasa ta biyu iskokai ne. Duk iskar da ka ji a nan duniya tana kaɗawa, daga ina take tasowa? Daga ƙasa ta biyu, daga nan take tasowa. Misali, iskar damuna, za ka ga iskar damuna a cikinta akwai danshi, akwai ruwa a cikinta. Shi yasa idan ta kaɗa, in ta taɓa fatar ɗan adam, wato ba ta bushewa. Saboda me? Saboda wannan danshin da ke jikin wannan iskar. Kuma idan iskar sanyi ta kaɗa, ita kuma wato a bushe take iskar. Shi yasa da ta taɓa fatar ɗan adam sai ta busar mar da fata. Sai ka ji mutum yana cewa, "Oh, kaga kamar ba yanzu na yi wanka ba, na shafa mai, amma kaga fatata ta bushe gaskiya." To me ya jawo? Iskar ce take a bushe ƙamas. Kamar iskar zafi, ita kuma ta akwai ɗumi-ɗumi a jikinta, shi yasa da ta kaɗa sai ka dinga jin zafi a jikinka. Saboda me? Akwai zafi da ɗumi-ɗumi a jikin wannan iskar. To haka Allah subhanahu ta'ala ya yi tsarin isu waɗannan iskokai, Allah sai ya sanya su a ina? A ƙasa ta biyu. Sai wannan ƙasar wacce muke kanta, ita kuma Allah subhanahu ta'ala sai ya halicce mu. Allah subhanahu ta'ala abin da ya halitta akan wannan ƙasa ta ɗayan da muke kanta, Allah subhanahu ta'ala ya halicci ɗan adam. Bayan ɗan adam, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Wato bayan ya halicci waɗannan duwatsu da ya gabata a baya, Allah sai ya halicci bishiyu. Iya adadin bishiyun da Allah yake so ya halitta, Allah sai ya halicce su, sai Allah ya daddasa su a doron duniya. Allah subhanahu ta'ala bayan ya halicci waɗannan bishiyu, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci wato ainihin tsuntsaye, adadin tsuntsayen da Allah yake so ya halitta, waɗanda za su yi rayuwa a nan cikin gari, ma'ana da su da mutane, da kuma waɗanda za su yi rayuwa a cikin daji, Allah sai ya halicce su. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin kuma hasken Annabi alaihi salatu wassalam, Allah sai ya halicci ƙwarika. Adadin ƙwarikan da Allah yake so ya halitta, Allah sai ya halicce su baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin kuma hasken Annabi alaihi salatu wassalam, Allah sai ya halicci teku. Wannan tekun ita ma muhiɗin fid duniya ce. Ai wannan teku kawai Allah ya kewaye duniya da ita, ta ratsa ƙasa ƙasa, alƙarya alƙarya. Duk ƙasar da Teku ba ta ratsa ta shige ta ba, wannan ƙasar a duniya talaka ce. Idan ana magana arzikin ƙasa, to ba a sa ta, saboda teku ba ta ratsa ta cikinta ba. To haka Allah subhanahu ta'ala ya yi wayarin ɗin wannan teku ta kewaye duniya, ta shiga waccan ƙasar, ta fita, ta shiga waccan, ta fita. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala da ya ƙagi wannan teku, Allah sai ya sanya ta ba za a taɓa gane ƙasan ƙasan teku ba. Ka dubi ƙulafaci irin na Yahudawa, sun ɗebo taɓan ƙasar Maliya, amma taɓan ƙasar teku ya gagare su su ɗebe ta, saboda da suka yi technology nasu, suka ainihin sa dutse a jikin ankwa, suka zira, aka ce a'a, mutum suka samu suka ɗeban masa kayan na'urori aka sa mar, ya nutsa ƙasan teku. Da ya tafiya, ya tafiya, ya tafiya, da ya ɗauko kyamara da ya haska ƙasan ƙasan teku, sai ya ga abin da ke ƙasan ƙasa ya fi kuma abin da ke saman sama da ya baro. Shi yasa Annabi Dawuda ɗan Harana, baban Annabi Suleiman, ya taɓa ɗaukar dutse ya ɗaura a jikin ankwa don ya gwada zurfin teku tun kafin a haifi Annabi Suleiman. Har aka haifi Annabi Suleiman, rannan Annabi Suleiman ya yo hawa a kan iska, yana tafiya a saman saman teku. Kawai sai ya ga wani abu yana ƙasa, yana ƙasa a ƙasan teku. Ya ce, "Ya Jibril, menene wannan yake ta gudu a cikin teku?" Ya ce, "Ya Annabi Suleiman, mahaifinka Annabi Dawuda shi ne ya ɗauki dutse don ya gwada zurfin teku tun kafin a haife ka. Yanzu ga shi an haife ka, har Allah ya aiko ka, amma wannan dutsen bai ɗauki kaso ɗaya daga cikin uku na zurfin wannan teku ba." Annabi Suleiman ya ce, "Gaskiya ne, mu ci gaba da tafiya." Amma da ke Allah mai ƙudura ne, Allah mai iko ne, Allah da ya kora Annabi Musa, Allah ya ce ya teku saboda za a halakar da Fir'auna. Annabi Musa ya teku da shi da Bani Isra'ila. Bani Isra'ila suka ce, "Ya Musa, wannan ai halaka ka kawo mu, idan Fir'auna ya zo, ai kawai tuttura mu zai, maganan mu ta ƙare." Annabi Musa ya ce, "A'a ya Bani Isra'ila, Allah Ubangiji na gwani ne, mai hikima ne, tun da ya ce mu zo nan, Allah ya san me zai." Aiko ga tawagar Fir'auna nan ta tinkaro, ana ganin ƙurarsa tana tinkare sama da ƙasa. Ai sai ga mala'ika Jibril ya ce, "Ya annabin Allah, Annabi Musa, Allah ya ce ka ɗauki sandarka ka daki wannan tekun." Annabi Musa ya ɗauki sandar ya daki teku, ai teku ta ƙandare, ta bushe, ta tsage gida 12. Ai suna ma tafiya a cikin wannan tekun, ƙurar ƙasan ƙasan teku tana tashi. Saboda me? Gwanintar Allah. To banda wannan lokaci ba a taɓa ganin ƙasan teku ba. To Allah subhanahu ta'ala bayan ya halicci teku, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci ainihin koguna na ruwa. Allah sai ya halicce su. Allah subhanahu ta'ala bayan ya halicci waɗannan koguna na ruwa, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, Allah sai ya halicci halittar ruwa, iya adadin abin da Allah zai halitta. Bayan Allah ya halitta, Allah ya gama tsara halittar ƙasa baki ɗaya, abin da ya shafi duwatsu, ruwa, tsirrai, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika da makamantansu. Allah sai ya bar duniya sai da ta shekara 7,000 ba komai a doron duniyan nan sai waɗannan. To bayan shekara 7,000, Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin kuma hasken Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sai ya halicci wata halitta da ake ce mata janna. Ita wannan janna ɗin nan, Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta da taɓan gudan garwashi na wuta. Ai Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce khalaqal janna min marijin min nar. Allah ya ce na halicci janna da gudan garwashi na wuta. Allah da ya halicce su, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ci, ya ba su sha, kuma Allah ya ce su yi aure, su hayayyafa, su yaɗa a bayan ƙasa, amma Allah sai ya ce ga dokata, wannan dokar kar a taka ta. Me Allah ya ba su doka? Allah ya ce kada su yi fasadi, kada su yi ɓarna, kada a zub da jini, kada kuma a bauta wani Allah. Ai waɗannan janna sai suka saba dokar Allah, suka yi mata kaca-kaca, ai suka dinga bin ainihin ‘yan uwansu suna karkashewa, sai suka dinga bautar wani Allah, suna fasadi a bayan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala sai ya turo mala'ika Azazel, wato shaiɗan kenan, wanda zai zama shaiɗan a gaba a tarihinmu in Allah ya kai mu. Allah ya ce je musu wa'azi. Shaiɗan Azazil ya zo ya wa janna wa'azi, janna suka ƙi jin wa'azin shaiɗan, wato Azazil kenan. Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci bannu. Ita kuma bannu, ita ma Allah ya halicce ta da iska, aka ce da hayaƙi Allah ya halicce ta. Allah su ma ya ba su ci, ya ba su sha. Allah ya ce su yi aure, su hayayyafa, su yaɗu a bayan ƙasa, amma kada su yi fasadi, kada su yi ɓarna, kada a zub da jini, kada a bauta wa wani Allah. Bannu sai suka taka dokar Allah, suka dinga bin janna suna karkashe su, sai da suka ƙarar da su baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala sai ya ce ina Azazel, ka je kai wa bannu wa'azi, kada su yi fasadi, kada su zub da jini, kuma kada a bautar wani Allah. Azazil ya zo ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, suka ji ƙin, suka ƙi bin dokar Allah. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki wato ɗaya daga cikin guman hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci jinnu. Jinnu, Allah subhanahu ta'ala ya halicce su da ainihin wuta mai harshe, wuta mai ci. Allah subhanahu ta'ala ya ce su ma su ci, su sha, su yi aure, su hayayyafa, su yaɗu a bayan ƙasa, amma kada su yi fasadi, kada a yi ɓarna, kada a zub da jini. Jinnu ai sai suka taka dokar Allah, suka yi bautar wani Allah, sai suka dinga bin jin ainihin bannu kenan, suka dinga karkashe su, sai da suka ƙarar da su baki ɗaya. Tsakanin janna da bannu shekara 7,000 suka yi. Tsakanin bannu da jinnu shekara 7,000 suka yi. Shekara 7,000 shine ƙarni ɗaya a wajen sarki Allahu. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da Azazel, ka je ka yi wa jinnu wa'azi. Jinnu suka ƙi jin wa'azi. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da Azazel ya yaƙe su. Ai wannan Azazel shi ne shugaban rundunar mala'ikun sama ta uku, shi wa shi wannan Azazel tun daga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku shi ne rundunar, shi ne shugabansu. Ai wannan Azazel sai ya sauka da rundunarsa, ya dinga bin waɗannan jinni yana karkashe su, yana yaƙarsu. Wasu ya kashe su, wasu kuma suka zama da sun nakasa, sai suka faɗa kwararruka suka ɓuya. To Allah subhanahu ta'ala sai ya ce Azazel, wato wannan shaiɗan sai da ya shekara 30,000 a wannan duniyar yana bautar Allah waje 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 waje. Daga bisani Allah sai ya ce da Azazel ya koma makaminsa. Azazel ya tattara nasa inasa sai ya koma mukaminsa inda Allah ya ajiye shi, sai ya ajiye shi a nan. Shi yasa waɗannan janno sai suka samu nakasa, wani jannan sai hannunsa ya zuƙe, wani ƙafarsa ta zuƙe, wani bakinsa ya karkace. Shi yasa idan wannan jinnin wanda hannunsa ya shanye, idan ya kari da ɗan adam sai ya zuƙe mar ainihin ruwan hannunsa da jinin hannunsa da ɓargon hannunsa, har abada wannan hannun ba zai motsi ba, har abada ba zai amfani ba, ya tashi daga aiki. Idan wanda ƙafarsa ta zuƙe ne, in ya kari da ɗan adam sai ya zuƙe ma ƙafar, Da ruwan da jinin da ɓargon, to har abada ƙafar ta sandare, ta ƙame, ta shanye. To haka Allah subhanahu ta'ala ya halakar da waɗannan jinnu. Sai Allah ya bar duniya sai da ta shekarar 7,000 ba kowa a kanta, sai dabbobi, sai tsuntsaye, sai ƙwarika, sai bishiyu, sai duwatsu, sai ruwa. To Allah subhanahu ta'ala da ya bar wannan ainihin duniya ta shekarar 7,000, wannan duniya sai ta dinga ƙara, tana ƙara. Sai Allah ya ce, ina mala'ika Jibril, dira a duniya ka tambayi duniya me yake damunta, tare da ilimin Allah ya sani. Ai mala'ika Jibril ai sai ya dura a wannan duniya, a duniya Maka nan Ummul Qura, sai ce, ya ce wannan ƙasa, me yake damunki? Ƙasa sai ta ce, ya Jibril, wato idan dabbobin kaina suka mutu babu mai ci, za su mutu, ɗoyinsu yana cutar da ni. Waɗannan ‘ya'yan itatuwa idan suka nuna, idan suka tsinke suka faɗo kaina, babu mai ci, bashinsu yana cutar da ni. To tare da ilimin Allah ya sani, mala'ika Jibril sai ya ɗaga daga wannan ƙasa, wannan duniya, sai ya koma al'arshin Allah, ya ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, tare da iliminka ya riga ni sani, ai ƙasa ta ce abin da ke damunta idan dabbobi suka mutu babu mai ci, ɗoyin waɗannan dabbobin yana cutar da ita. Idan ‘ya'yan itatuwa suka nuna babu mai ci, idan suka tsinko suka faɗo ƙasa, in suka riɓe, bashinsu yana cutar da ƙasa. Sai Allah ya ce gaskiya ne, to za mu halicci halittar da za ta ci waɗannan dabbobi, ta ci waɗannan ‘ya'yan itatuwa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tara mala'iku baki ɗaya a ina? A al'arshinsa. Allah sai ya ce da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifata a bayan ƙasa. Mala'iku sun ga janna da ɓarnarsu da fasadinsu da zub da jininsu, sun ga banu da irin ɓarnarsu da ainihin zub da jini da bautar wani Allah, sun ga jinnu da irin fasadin da suka yi da ɓarnar da suka yi. Sai mala'iku suka ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, a taj'al fiha man yafsudu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mala'iku suka ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ya yiwu ka sanya wata halitta a bayan ƙasa wacce za ta dinga fasadi, tana ɓarna, tana zub da jini, alhalin mu ya Ubangiji muna tsarkake ka, muna girmama ka? Mai Allah ya ce musu? Inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san abin da ku ba ku sani ba. To Allah subhanahu ta'ala zai halitta annabi Adam. To yanzu a nan za mu kwana, saboda za mu shiga halittar annabi Adam. Idan mun shiga halittar annabi Adam, za mu ji yaya Allah ya halicce shi, da wace ƙasa Allah ya halicce shi, da wasu launukan ƙasa Allah ya halicce shi, kansa da ƙasar ina Allah ya halicci kan annabi Adam, da wace ƙasa Allah ya halicci hannun annabi Adam, ƙirjinsa da bayansa da ƙasar ina Allah ya halitta, ƙafafuwansa da cinyoyinsa da ƙasar ina Allah ya halicci annabi Adam, duka za mu ji, kuma ya Allah ya halicci annabi Adam. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara annabi daraja da wasila da fadila. Allah ka yadda mu so annabi, Allah ka sa ‘yan an gamu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.